Shaye?
Shaye-shaye kai.
Da me da me kake sha?
Eh, ina shan fari, ina shan diyaza, ina shan roti, sannan tablet, amma sama sama, dan kaɗan kaɗan kaɗan.
To idan ka sha, menene tasirin su a gare ka?
Eh, za su sa ni bacci. In na ci abinci sau ɗaya, ba zan ƙara ci ba sai wani daren, saboda ba kuɗin siya.
Wace irin sana'a kake yi?
Yanzu ba sana'ar da nake yi. A haka nake a zaune kullum kawai.
Kana shaye?
Gwamnati ta ƙi duba mu, ta ga mu muna zaune zaman banza, muna wulakance. Gwamnati ta duba, ta samu matasa, ta ringa ba su aikin yi. Duk ƙarancin nan sai ya faru.
Shaye-shaye abu ne da yake rusa rayuwar matashi, kuma abu ne da yake barkata dukkan wani lissafi na ɗan adam. Hasali ma shaye-shaye shine yake jefa rayuwa cikin halin ƙaƙanikayi. Hasali ma shaye-shaye yana rusa ibada, kuma yana rusa duk wani farin ciki da kwanciyar hankalinka. Hasali ma shaye-shaye shine yake janyo kauda hankalin mutum har ya kai ga yayi ta'addanci ko makamancin haka. Shaye-shaye shine yake zamowa sanadiyyar kaucewar hankali da shigowar hauka. Waɗannan matasa sun bayyana cewa suna shaye-shaye ne saboda rashin abun yi, kuma da rashin abun da za su amfani da shi na yau da kullum. Wannan matashi dai ya bayyana cewa idan ya yi shaye-shaye yana sha ne domin idan ya ci abinci sau ɗaya a rana baya kuma cin abincin sai wata safiya. Muna roƙo ga Allah ya kyauta, ya kawo mana zaman lafiya, ya shirya mana zuri'a. Mu da muka shiryu ba dabarar mu bace, Allah ya shirya mu. Allah Ubangiji ka sa a dace, amin. Ku kalla yadda wannan bidiyo ya kasance tare da waɗannan matasa domin ganewa idon ku da kuma addu'a da fatan alkhairi da shiryuwa ga waɗannan matasa da kuke gani.
Yaya sunanka da Allah?
Sunana Yusuf. Allah kuma sunana Yusuf.
Yusuf waye?
Khalid.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni dan asalin Koki ne, Kano.
Ga ka shi a Sabon Gari, menene kake a gudanarwa a wannan?
Neman kuɗi, kuma neman kuɗin ya zama ba an yi ba a yi bane ba.
Wace irin sana'a kake yi?
Yanzu ba sana'ar da nake yi. A haka nake a zaune kullum kawai.
Kana shaye-shaye?
Shaye-shaye kai.
Da me da me kake sha?
Eh, ina shan fari, ina shan diyaza, ina shan roti, sannan tablet, amma sama sama, dan kaɗan kaɗan kaɗan.
To idan ka sha, menene tasirin su a gare ka?
Eh, za su sa ni bacci. In na ci abinci sau ɗaya, ba zan ƙara ci ba sai wani daren, saboda ba kuɗin siya. Gwamnati ta ƙi duba mu, ta ga mu muna zaune zaman banza, muna wulakance. Gwamnati ta duba, ta samu matasa, ta ringa ba su aikin yi. Duk ƙarancin nan sai ya faru.
Menene asalin abin da ya jefo ka cikin wannan rayuwa?
Wallahi rashin kuɗi ne. Gida babu, za mu je ga shi ga iyayen namu a gaban mu, su tambaye ka wannan, su tambaye ka wannan, babu. Su ma kuma ba su babu. Haka za a zauna. Kaga ai da mu ta da mu je kwaran shi ɗaya su su zauna, shi kuma ɗayan ya fita.
Kai, da ka ɗauki shaye-shayen,
Eh.
kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta ɓangaren magance matsalar gida?
Eh, ai shaye-shaye ba wai fannin gida ne suka sa nake yi ba. Wannan ra'ayi na ne nake yi, saboda a Sabon Gari in baka dan busa bushe ne sai a dan latsa ka. Amma an kana dan yaran ka, kai ma tsohon weekend ne, kafin a sami mai latsa ka sai ka shirya.
Kana ganin cewa babu ƙalubale a cikin harkar shaye-shaye?
Akwai babban ƙalubale ma kuwa. Tunda A gaba in ta taran ma a ƙirji, in ba kuɗin da za a yi ma aiki, ai sai dai ka ƙara sa kawai.
Menene ƙalubalen shaye? Ka ƙara sa a ina kenan?
Ka mutu kenan ana ma wani ai shaye-shaye ba abin yi bane.
Kana ganin cewa yanzu baka tunanin cewa kana ci garin ka zaka ba wannan shaye-shayen kuma?
Wallahi kullum in nayi sallah sai ne addu'a.
Kana yin sallah kenan?
Ni da ba kafiri ba, ba dole in yi sallah ba.
Wani kira za ka yi ga matasa waɗanda ba sa wannan shaye-shaye na cewa kar su shigo?
Ni dai fatan alkhairi zan musu, duk wanda baya shaye-shaye, kadda abokanai su zaka mu daga abokin muka zo muka zama haka, muka fara shaye-shayen. Akwai na banza, akwai na arziki a masu shaye-shayen ma. Yawwa, abinda kuma zan ce, Allah ya shirye su, Allah ya sa ka su shigo cikin wannan harkar.
Yanzu idan za a gwamnati za ta taimake ka, wani taimako ne kake buƙata tare kanka? Wani taimako ne kake buƙata wanda zai sa ka tsayu da kanka ka daina wannan abu?
Ni babban taimako guda ɗaya nake buƙata, in samu kasuwanci wanda zan dinga juya biyar ta da 10.
Akwai wata sana'a da kake yi kafin yanzu?
Eh, da na yi sana'a, amma yanzu na ɗan tsiyace ne.
Sana'ar me kai?
Da har rake na siyar, na sayar da kuraye a baya can yan kura. Eh, ga gurasa. Wani aya matsayin yaro nake ni, wannan jari na nake faɗa na kaina. Sai na shigo Sabon Gari sannan na fara samun masu gida. Ina sayar da gurasa, ina sayar da sabis.
Mahaifinka ko mahaifiyarka sun san kana wannan rayuwar?
Eh, mahaifina da yake ba a nan ba yake, a Abuja yake, amma babu ma ba ta san ina wannan rayuwa ba, saboda akwai lokacin da aka samu matsala. Akwai lokacin da aka samu matsala bayan da kuɗi, kuma sai aka zo aka yi sata a cikin gidanmu. To da aka yi satan nan kuma aka kama ɓarawon, sai aka ce tare muka haɗa baki da shi. Kuma daman can a hannun kishiyar uwa nake. Eh mana, uwa ta akwai na huɗu take, yanzu ma ba ta nan garin, tana Port Harcourt. Amma a hannun kishiyar uwa nake, kasuwa muke yi da ita in ta yi mun ba daidai ba.
Ubangiji ya kyauta.
Amin, amin.